Assalamu alaikum ‘yan uwa. Dan uwanku Le Hambal nake tare da ku addu'a da fatar alkhairi. Duk inda kake, kana daidai inda Allah ke buƙatar ka. In alkhairi ne ka gode wa Allah ka samu kari, in sharri ne ka ɗau karatu, amma kana daidai inda Allah ke buƙatar ka. Inda masoya ne ka more su ka gode wa Allah, in makiya ne ka ɗau karatu don kar su kara, amma kana daidai inda Allah ke buƙatar ka. Wato, a cikin wannan bidiyo ina tafi da tambaya. Mai yasa mutane ke ƙarya? Mai yasa mutane ke ƙarya? Tabbas na san ka taɓa haɗuwa da mutumin da ya taɓa yi maka ƙarya, ko mutumin da ya yi maka ƙarya a huskarka. Bai ji tsoronka ba, bai yi shakkarka ba, ya yi maka ƙarya. Yau da kullum muna haɗuwa da maƙaryata. Amma abin da ke da ban mamaki shine ko kowannenmu na cewa shi ba maƙaryaci ba ne. Ai babu mai son a nuna shi da hannun hagu, babu mai son a nuna shi da rashin mutunci. A ganinmu ko dukkaninmu masu gaskiya ne. To su waye ke ƙaryar to? Na dai san duwatsu ba sa ƙarya, dabbobi ba sa ƙarya, iska ba ta ƙarya. Mutum shi an maƙaryaci. Mutum ke ƙarya. Me yasa mutane ke ƙarya to? Tare da cewa mun san cewa ƙarya babbar matsala ce. Ƙarya kamar bam ce. Akwai ran da za ta iya tashi. Idan ran da ta tashi ko sai ta tarwatsa komar. Takan iya lalata alakar da aka ɗau shekaru ana gina ta. Takan iya fasa gidan da an ɗau shekaru ana ginawa. Takan iya lalata yaddan da aka ɗau shekaru da wahalhalu ana ginawa. Karya bamb ce. Duk yanda aka yi akwai ran da za ta tashi. Kuma har kaka nemi ranar da ta tashi, sabida ranar da bamb ɗin karya ta tashi, makaryata na jin kunya. Idan ta tashi, alaka na tarwatsewa. Idan ta tashi, soyayya na lalacewa. Idan ta tashi, family suna tarwatsewa. Sabida ƙarya bamb ce. Tabbas ya kamata duk yanda mutum ya iya, ya dan nisanci ƙarya. Ya dan nisanci ƙarya yanda idan ka gan bamb da ka ɗan nisance ta. Ka nisanci ƙarya sabida ƙarya bamb ce. Idan ta tashi ba a samun lafiya. Amma tare da haka mutane ke ƙarya. Babban abin tambaya ita ce, mai yasa muke ƙarya? Mai yasa mutane ke ƙarya? Wannan ita ce tambayar da nake son na gabatar da nazarina a cikinta a cikin wannan bidiyo ta yau. Gabanin na yi gaba akwai zancen da nake son na yi. Ƙarya idan ba ta yi kamanceceniya da gaskiya ba, ba ta amshi sunanta ƙarya ba. Abin da ƙarya ke yi tana faman maye gurbin gaskiya ne, don ta sa kura a huskan mai sauraronta. Sai sa dole ya kamata ta yi shiga irin ta gaskiya. Dole ya kamata ta fito da kanta ta nuna kanta a matsayin gaskiya. Ta haka maƙaryacin da ya amsa sunan maƙaryata zai iya nuna maka karya sai ta fito a matsayin gaskiya. Ta haka karya idan ba ta yi kamanceceniya da gaskiya ba, ba ta amshi sunan ƙarya ba. Wannan shi ya sa yake da muhimmanci duk mutumin da ke sauraron zance ya tabbatar ya yi iya bincike don ya tabbatar da inganci. Wauta ne mutum ya ɗau zance ya yi aiki da zance ba tare da ya tabbatar da gaskiyarta ko ƙaryarta ba. Rashin hankali ne. Duk mutumin da ya yi wannan duk abin da ya rasa shi ya kawo ma kansa. Aiki kan zancen da ba a yi bincike ba ana iya yin nadama a kansu. So tari ma nadaman ake yi. Za ka iya rasa masoyiyanka a kan ƙarya. Za ki iya rasa masoyinki a kan ƙarya. Za ka iya rasa abin da kake ƙauna a kan ƙarya. Za ka iya rasa muhimmin abu a rayuwarka a kan ƙarya. Kuma ire-iren waɗannan so ta yawa mu ke jawo ma kanmu. Me yasa? Sabida da zarin mun ji zance ba ma nutsuwa, ba ma kwantar da hankali mu yi bincike mu tantance in ya so mu gano gaskiyansu ko rashin gaskiyansu. Wannan shi yasa mutane da yawa suke dawowa suna ciza hannu suna nadama. Ya ma aka yi aka ce sun yi wannan abin? Duk mutumin da ya rasa abu mai muhimmanci a rayuwarsa sakamakon rashin bincike akan zancen da ya ji, wannan shi ya yi wa kansa. Kada ma ya ga laifin wani, ya kawai ya gan laifin kansa. Sabida ka gan ƙarya ko, idan ba ta yi kama da gaskiya ba, ba ta amshi sunanta ƙarya ba.
Yana daga cikin abubuwan da nake so a rayuwata shine na dinga irin tambayoyi. Sabida an ce tambaya mabuɗin ilimi. Iya yanda ka iya yin tambaya, iya amsoshin da kake samu a rayuwa. Lalle ya kamata mutum ya san wane irin tambaya zai dinga yi. Ta haka tambayan da nake yi a cikin wannan bidiyo, me yasa mutane ke ƙarya? Dalilai ne guda uku. Dalili na farko, mutane na ƙarya don tsoro. Mutane na iya yin ƙarya idan sun ji tsoron abin da zai iya faruwa da su, ko idan sun ji tsoron rasa wani abin da suke so. Mutum zai iya yi wa masoyin shi ƙarya idan ya ji tsoron rabuwa da masoyinsa, sai ya rufe gaskiya. Mutanen da ke da tsoro da yawa a zuciyarsu, su ne suke iya yin ƙarya da yawa. Akwai wani zancen da manzonmu Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallama ya yi mana, ya ce, mafi soyuwan mumini ga Ubangiji shi ne muminin da ya zamto jarumi, mumini mai ƙarfi. Wannan zancen sau tari, ko in ce a da can da muka ji wannan zance cewa muminin da Allah ya fi so shi ne mumini, ko mu ce musulmi wanda yake da ƙarfi. So tari daga mun ji wannan zance sai ka ga mutum ya soma shiga gym, ana daga ƙarfe, ana guje-guje, ana keep fit, yana da kyau, lafiyan jiki ne. Amma kaga idan ka takaita ƙarfi, idan ka takaita zancen manzonmu a kan ƙarfin jiki, ba ka yi wa manzonmu adalci ba. Manzonmu yana kallon nisa, ba irin kallon da yawancin mutane ke yi wa manzonmu ta sama-sama ba. Duk wanda ya yi wa zancen manzonmu fassara ta sama-sama ya raina zancen manzo. Sabida manzonmu mai kallon nisa ne, mai hangen nisa ne. Duk sanda ya yi zance yana mamaye abubuwa ne da yawa. Da ya ce mafi soyuwan mu'mini ko musulmi ga Ubangiji shine mumini mai ƙarfi, ba zance yake yi wanda ya takaita a kan gangan jikin mutum ba. Kowa zai iya samo gangan jiki, ƙarfin gangan jiki. Idan ka shiga gym, ka dinga guje-guje, kana ci da sauransu, sai ka gan ka yi ƙarfi. Amma akwai wani ƙarfin da ba kowa ke samu ba. Kana ka gan mutum da girmansa da body, amma mutum baya da ƙarfin zuciya. Mutum baya da kaifin hankali. Mutum baya da zuciyar da zai yi haƙuri idan an taɓa shi. Ka san zancen da manzon mu ya ce, mai ƙarfi ba shi ne mutumin da yake da jiki da yawa ba. Ya ce mai ƙarfi shi ne idan an yi masa abin da ya taɓa zuciyarsa yake iya taka birki ya yi haƙuri. Gangan jikin mutum baya haƙuri, zuciya ke haƙuri. Sai sa za ka samu babban jiki kana son ka yi abu, sai zuciyan nan ita da ba ta da kashi a cikinta, sai ta jawo jikinka da ke da kashi ta ce ta daina. Ƙarfin zuciya ya fi ƙarfin gangan jiki. Idan mutum ya samu ƙarfin zuciya, ya gama komai. Ta haka da manzonmu ya ce muminin da ke da ƙarfi Allah ya fi son shi, ya ƙunshi ƙarfin jiki. Sa'an nan abu mafi muhimmanci ya ƙunshi ƙarfin zuciya. Mutum ka zamto jarumi a zuciyarka. Ka faɗi zance inda ya dace ka faɗe shi. Ka faɗi gaskiya a lokacin da ya dace ka faɗe shi. Ka yi haƙuri a lokacin da haƙuri ke da zafi. Ka jawo jikinka a lokacin da jikinka ke son ya kai hari, ya yi abin da bai dace ba. Ka zauna a lokacin da gangan jikinka ke cewa ka tashi. Ƙarfin zuciya shine ƙarfi. Ga abin da nake son mu fahimci akan zancen ƙarfin nan. Duk mutumin da baya da ƙarfin zuciya ya yi sauƙi ya zamto munafiki. Ragwanci na kawo munafunci. Ragwanci da rashin ƙarfin zuciya yana iya cusa mutum a cikin munafunci. Sabida mutumin da ba shi da ƙarfin zuciya shine zai iya samun rauni. Kuma mutum mai rauni shi ke iya neman ya gamsar da wani kuma ya juya ya nemi ya gamsar da wani. Ya san inda zuciyarsa take, amma raunanne ne, rago ne, bai iya jajircewa kan abu ɗaya ya ce da ɗayan ba da kai nike ba, da wannan nike. Wannan shi ya sa Ubangiji ke son mu'uminai masu ƙarfi, sabida ƙarfin zuciyarsu ya sa ba su iya su zamto munafukai. Duk munafuki rago ne. Munafukai na da ban tausayi. In kana son ka ga mutum da ya fi kowa ragwanci, idan ka gan munafuki ka gama zance. Ina amfanin mutum kana tare da mutum ka san ba za ku nare ba. Kuna tare ka san soyayyan nan ba za a kai inda ake so ba. Amma sai ka ja ran mutum. Ba ka santa amma sai ka ja ranta. Ba kya son shi amma sai kin ja ran shi. Mai yasa ba za ki iya nuna masa abin da ke cikin zuciyarki ba?
Mai yasa ba za ka iya nuna masa matsayinsa ba? Don ka bari ya samu lafiya, don ka bari ya samu kwanciyar hankali. Akwai wani lokacin da mutane suna kin mutanen da aka rabu da su ne ba don komai ba sabida an ja ransu. Babban abin da mutum zai iya lalata maka a rayuwa ya zamto ya ci mutuncinka shine ya ɓata maka lokaci. Idan mutum ya ɓata lokacinka, ya riga ya ci mutuncinka, sabida lokacin mutum shine abin da idan ya tafi ba zai dawo ba. Idan ka san na yi kuka nan gaba, ka sa ni kuka tun yanzu, albashin na share hawayena, na nemi wanda Allah ya adana min. Idan ka san na samu ƙaryar zuciya nan ba da dadewa ba, ka bar na same ta tun yanzu, in ya so na hahada zuciyata, idan na warke Allah na samu ganin wanda Allah ya adana min. Idan ka san ka hana ni bacci nan ba da dadewa ba, ka bar na sani tun yanzu na daina yin bacci ɗin. In ya so na yi addu'a na warke na soma bacci ko Allah ya nuna min wanda ya adana min. Duk abin da kake gan muna buƙatar mu yi shi yanzu, mu zamto jarumai mu yi shi don a wuci nan. Sabida ragwanci na kawo lalacewan abubuwa. Wannan raunin shi ya sa mutane da yawa suke ƙarya. Sabida mutum mai raunin zuciya yana tsoron komai. Yana tsoron zuciyar mutane a lokacin da bai kamata ma ya ji tsoron zuciyar mutane ba. Yana son ya gamsar da mutane a lokacin da baya buƙatar ya gamsar da kowa. Wannan shi ya sa mutane suke iya yin ƙarya. Sabida tsoron abin da zai iya faruwa. Me ya kai Annabi Yusuf a cikin kurkuku tsawon shekaru da yawa? Ƙarya aka yi masa. Ita matan ta neme shi, amma sai Allah ya sa bai ba ta abin da take nema ba. Da suka yi gudu, suka hadu da mai gidanta a bakin ƙofa. A daidai wannan lokacin ana neman jawabi, sai ta yi wa Annabi Yusuf ƙarya. Me yasa matan nan ta yi wa Annabi Yusuf ƙarya? Me yasa ta yi wannan ƙaryar? Me yasa ta ce wa jama'a, ta ce wa mijinta da sauransu cewa shi ya neme ni? Bayan ta san cewa fa ita ce ta neme shi, ta yi masa ƙarya. Wannan ƙarya mai girma ne. Ban sani ba ko ka taɓa samun kanka cikin yanayin da an yi maka ƙarya. Ƙaryar da babu yanda za ka ware kanka. Ƙaryar da ta yi kamanceceniya da gaskiyar da idan ba Allah ne ya zo ya yi magana ba, babu wanda zai taɓa yadda da kai. Ban sani ba ko ka taɓa samun kanka cikin wannan yanayi. Yanayi ne da baya da daɗi. Yanayi ne da idan mutum bai sa hankali ba sai ya shiga cikin wani yanayi, sai ya samu matsala. Mutane da yawa sun ɗauke rayuwarsu sabida irin waɗannan ƙarerayin da aka yi musu. Mutane da yawa suna cikin gidan yari, gidan gyaran hali ba don laifin da suka yi ba sabida ƙaryan da aka yi musu. Mutane na da mugunta. Mutane za su iya su yi maka ƙarya, ƙaryan da za ta yi kamanceceniya da gaskiya. Gaskiyan irin wannan ƙarya ko babu inda za ka bi a yadda da kai. Sabida duk shaidun, duk circumstances ɗin, duk evidence ɗin za su nuna cewa kai ne mai ƙaryar. Da shi mai ƙaryar sai a gan cewa shi ne mai gaskiyar. Ban sani ba ko ka taɓa samun kanka cikin irin wannan yanayin da an yi maka irin ƙaryar da ta yi maka lauyi, lauyin da idan ba Allah ba babu wanda zai iya kwance ka. Allah ya kiyaye mu da duk irin yanayin da za a yi muna ƙaryar da ba za mu taɓa samun mafita daga ita ba. Irin ƙaryar da aka yi da Annabi Yusuf kenan. Me yasa matan nan ta yi mai ƙarya? Kan mu manta, ba mata ne da take kin shi ba, ba ta kin shi. Asali ma tana buƙatar shi, tana sha'awar shi, tana son shi, kuma sai ta yi mai ƙarya. No, ban sama ka fahimci ba. Wato kenan masoyinka ma zai iya maka ƙarya kenan. Wato mutumin da ke sha'awanka ma zai iya maka ƙarya ma kenan. Wato mutumin da yake neman ka da jan ido, idan wuri ya yi wuri zai ma iya yi maka ƙarya kenan. Matan nan ba maƙiyar shi ba ce, son shi ta yi kuma neman shi ma ta yi, amma sai ta yi mai ƙarya. Ta ce shi ya neme ni, me yasa ta yi mai ƙarya? Sabida ta ji tsoro, ta ji tsoron jin kunya, kunya zai kama ta, za ta shiga cikin Yanayi na raini, mutanen gari za a raina ta. Mijinta tana tsoron wani irin abu zai iya, wani irin mataki zai ɗauki a kanta. Manyan mutane ne suna tsoron wani irin zantuttuka mutane za su yi a gari. Ganin waɗannan abubuwa sun yawa, duk wani irin sha'awan da take yi wa Annabi Yusuf, tsoron waɗannan matsalolin sai ta yi wa Annabi Yusuf ƙarya. Sai ta ce shi ya neme ni. Akwai lokacin da masoyinka zai yi maka abu ya taɓa zuciyarka. Wani lokacin masoya suna iya su yi wani abin da sai ya karya zukatanmu. Wani lokacin tasirin abin da za su yi mana yana ya kai shekaru ba su fita cikin rayuwarmu ba. Abu ne an yi maka shekaru 10 da suka wuce, amma har wa yau kana shan wahalan wannan abin da aka yi maka. Wani lokaci mutane na iya su yi muna karyan da za mu da tafiya a cikin inuwan wannan karyar. Muna tattakawa a cikin wutan wannan karyan da irin makircin da aka muna shekaru ba mu fita ciki ba. Masoyinka shi zai iya maka abin da zai taɓa zuciyarka. Wai makiyinka ya yi maka ina na abin damuwa. Masoyi shi ke iya taɓa zuciya sabida shi ke cikin zuciyar. Ta haka lalle ya kamata mutum ya zamto jarumi. Idan kana son Allah ya so ka, ka zamto mai ƙarfin zuciya. Shi kawai zai kuɓutar da kai daga irin waɗannan ƙaryar. Kada mu manta a ƙarshen lamari fa sai da ta samo ƙarfin zuciyar kuma bainar jama'a ta ce musu gaskiya ne, gaskiya ya fito, ni ne na neme shi. Lokacin da ta samo ƙwarin zuciya kenan, lokacin da bayan abu ya tun riga ya lalace. Kakka jira lokacin da abin da ya lalace sannan za ka yi abin da ya dace. No, akwai wasu mutane suna iya su lalata abu. Ana neman su yi abu, abu na tafiya daidai yadda ya kamata sai sun nemi hanyar da suka lalata shi. Bayan sai abu ya riga ya lalace yanzu ne wai suka zo za su yi abin da ya dace, aikin banza bayan an tun riga an lalata komai. Ta haka dalili na farko wanda ya sa mutane ke ƙarya, tsoro, kuma wanda raunin zuciya shi ke kawo irin tsoron nan. Iya rauninka a zuciya shi ke nuna iya wani irin abu kake jin tsoro. Wasu na da raunin zuciya iya rauni ta sadda abin da bai kamata su tsorace shi ba ma sai ka gan suna tsoron shi. Wa'annan mutanen za su iya wa kowa ƙarya, za su iya su sayar da kowa domin kurum su ceci kansu daga abin da suke tsoro. Ka nemi ƙarfin zuciya, in ya so sai ka yi ka daina yi wa mutane ƙarya da yawa. Wannan dalili ta farko kenan. Dalili na biyu, abin da ya sa mutane ke ƙarya don kiyaye sirri. Sirri. Kowa na da sirri. Kowa na da abin da yake ɓoyewa. Kowa na da abin da baya son wani mahaluki ya gani. Kowa na da wani bakar box ɗin da ya sanya wasu sirri nashi wanda baya son kowa ya gani. Sirri ne. Mutum zai iya yin karya don ya kiyaye sirrin shi. Mutum zai iya yin karya don ya ɓoye abin da ya danne a zuciyarsa wanda bai son mutane su sani. Sirrin nan ko sun bambanta. Akwai sirrin abin da muka yi a jiya wanda ba ma son kowa ya ji. E, abu ne da mun yi su a da can. Da can lokacin da yarinta ya muna yawa. Da can lokacin da wauta ya ishe mu. Mun yi abubuwan da yau idan an tuna muna sai mun sa hawaye. Akwai abubuwan da mun yi su a jiya. Idan mun tuna su a yau, sai sikar jikinmu ta tashi, wani lokacin har mu rasa ina za mu sa kanmu. Tsabar kunyan da muke ji dangane da abin da muka yi jiya. Akwai wasu mutanen da muka yi alaka da su jiya. Yau idan mun gansu sai mu rasa ina za mu sa kanmu. Sabida da can a lokacin da muka yi alaka da su, ba mu san kimanmu ba, ba mu san matsayinmu ba. Sai muka kai kanmu kasa, kuma abin da ke da ban takaici sai suka yi muna wulakanci. Sai bayan Allah ya yi walkiya mun gano kimanmu, shekaru sun ƙwace. Idan mun ga wa'annan mutanen, wani lokacin takaici na iya sa mutum har kamar ya sa hawaye. Ya ma aka yi na yi alaka da wannan? Rashin sanin kima na iya barin mutum ya yi abin da bai dace da shi ba. Wa'annan abubuwar mun fi gwammacewa da mu bar su inda ba ma tunawa da su. Mu binne su a kaburburan history, tarihi inda ba za mu taɓa tono su ba. Ya ishi mutum mugunta, Mutum ya tuno maka da wautan da ka yi jiya domin ya nuna ba ka cancanci alherin da Allah ya baka ba a yau. Ya ishi mutum mugunta ya tono sirrin da aka binne su jiya wanda ba a son a tuna, sabida laifuffuka ne, abubuwa ne da ana kunyansu. Allah ya taimaka an wuce nan. An yi ba daidai ba, Allah ya taimaka an girma. Sabida da can an yi yarinta, yanzu an girma. Wani lokacin yakan ɗau lokaci gabanin mu iya mu manta da abin da muka yi jiya, shirmen da muka yi jiya, yarintan da muka yi jiya, wautan da muka yi jiya. Wani lokaci suna da ciwo, sun shiga zuciyarmu, yana iya ɗau wani shekaru gabanin ya manta. Ya ishi mutum mugunta ka zo kana tono wa mutum irin waɗannan abubuwan don ka nuna bai dace da alkhairin da Allah ya bashi ba. Mutane na sakewa. Allah na yi wa mutane albarka. Allah na falkar da mutane bayan sun yi bacci a da can. Allah na suturta mutane bayan sun wulakantar da kansu a can. Kada ka zamto mutumin da za ka buɗe al'auran mutane bayan Allah shi ne ya rufe al'aurarsu. Irin waɗannan abubuwar mutane na riƙe su a matsayin sirri. So tari mutum zai iya yin dukkanin wani ƙarya domin ya bar wannan abin ne. Sirri na sa mutane su dinga yin ƙarya. Ta yi alaka da yawa, ka yi alaka da yawa, kun yi rayuwa da yawa gabanin ku haɗu. Amma akwai wasu abubuwar ba iya faɗi. Wannan sirri kenan. Wani lokacin sirrin ba abin da aka yi shi jiya ba ne. Sirrin abin da ake yin shi ne a yau. Ai na jiya mun ce abu ne da mutum ya yi, ya yi nadama. Amma abin da mutum ke yin shi a yau ya fi muni. Sabida ya nuna mutum yana cikin wani mugun hali. To irin wannan sirrin, mutum duk yanda ka yi da shi zai iya yi maka ƙarya, zai iya yi wa kowa kage domin ya rufe wannan sirrin. Sirri babban abu ne, sabida shi ma Allah yake rufa wa mutanen da yake so asiri domin ya binne sirrinsu. Sabida ranar da aka tono sirri ana jin kunya. Ranar da aka tono sirri suna iya su sarrafa mutuncin mutum. Yanda muke hangon mutane, ranar da aka tono sirrinsu mukan iya canza yanda muke ganin mutane. Sirri babban al'amari ne. Wannan shi ya sa mutane sun gwammace kar su yarda da kowa gurin sirrinsu. Sun fi gwammacewa su mutu da sirrinsu. Wannan shi ya sa mutum zai iya yin ƙarya domin ya binne sirrinsa. Wannan dalili na biyu kenan. Dalili na uku fa, me yasa mutane ke ƙarya? Mutum zai iya yin ƙarya domin ya sarrafa tunanin mutum, ya sarrafa yanayin mutum domin ya cimma wata manufa tasa. Ƙarya zai yi maka domin ya samu ya cimma wani buri nasa. Yana son ya sarrafa tunaninka ta hanyar ƙarya, ya bari ka yadda da abin da ba shi ba ne, domin cin wata manufa tasa. To ka ga dalili ta ukun nan, mugaye ke amfani da su. Ka san abin da ya sa na ce mugaye ke amfani da wannan dalili na uku? Sabida ka ga dalili na farko, tsoro ya kawo, da rauni da ragwanci. Dalili na biyu, ƙare kai ke kawowa, da domin a kiyaye mutunci. Amma dalili na ukun nan, neman ɓata, shi ya sa mutane ke yi. Karya na farkon da aka taɓa yi tun da aka soma halitta, an yi wannan ƙarya ne domin a lalata rayuwar mutum. Wa ya yi wannan karya? Shaiɗan. Karyan da ya yi farko, mutum ya yi wa karya. Ya zo wurin kakanmu Annabi Adam da Hauwa. Ya ce musu, "Kun ga wannan iccen, ai ba wani abu ne ya sa Allah ya ce kada ku ci wannan iccen ba. Kurum bai son ku zamto cikin irin sarakan nan ko wasu masu matsayi ko ku zamto ba ku taɓa gushewa, ku zamto na dindindin," wanda ko ƙarya ne. Ya yi ne don ya lalata rayuwarsu, don ya ciwa manufarsa dangane da su. Sai sa sai ya zauna ya yi tunani, me zan faɗi musu wanda zai kama zuciyarsu. No, ban sama ko ka fahimci Darar da Shaiɗani ya buga wa Annabi Adam da Nana Hauwa ba. Ƙaryan da ya yi musu ko ya ƙawata karyan ne, da me ya ƙawata karyan? Ya ƙawata karyan da abin da ke cikin zuciyarsu suna so. Babban makaryaci yana iya san abin da kake so a zuciyarka sai ya hasko maka. Wannan shi ya sa so tari ƙarya ke da kamanceceniya da gaskiya. Ba wai gaskiya ba ce fa, dan ya zamto abin da zuciyarka ke son ta yadda da shi, sai ya nuna maka, ya haska maka, sai zuciyarka ta amshi abin kai tsaye ba tare da ta yi bincike ba. Wannan shi ya sa mutane ke ɗaukan ƙarya so tari a matsayin gaskiya. Wannan kuma shi ya sa nake zance cewa duk sanda ka yadda da gulman makaryata a kan masoyinka ba tare da bincike ba, to dama kana da mummunan manufa dangane da masoyinka. Sabida mai karya fa yana turo maka abin da zuciyarka ke buƙatar ta amshi ne. Abin da Shaiɗani ya yi wa Annabi Adam da Nana Hauwa kenan. Karya ya yi musu, ya nuna musu abin da dama suke so a zuciyarsu. Ba za ku taɓa mutuwa ba, za ku zamto masu matsayi. Daren kenan. Kai hankali da masu karya. Za su hasko maka abin da ke da ban sha'awa. In ya so ta wannan hanyar su lalata alakanka mai ban sha'awa, su karya ka a rayuwa. Ta haka karyar da aka soma yi, karya ce wanda ta nemi lalata mutane. Wannan karyar ita ke karya gida. Wannan karyar ita ke lalata rayuwa. Karya ne da mutum sai ya zauna ya yi tunani, ya yi nazari. Kana zaman zamanka ba ka san hawa ba, ba ka san sauka ba. Sai a zauna a shirya. A shirya karyan da za ta yi kamanceceniya da gaskiya don a zo a kwaɓa maka. Dalilin da ya sa mutane ke karya kenan ta uku, domin su lalata rayuwarka, domin su su cimma manufarsu, ba su damu da kai ba. Duk mutumin da zai iya yi maka irin wannan karyar ba masoyinka ba ne. Ga wani abin da nake son ka gane. Ana kallon ido ne ake karya, ba kowa ake yi wa karya ba. Ina son ka yi nazari a cikin wannan tattaunawa da ya faru tsakanin Iblisi da Allah. Tsakanin Iblisi da Allah akwai tattaunawa da ta faru. Wata tattaunawa ce a lokacin da Ubangiji ya ce wa kowa ya yi ma Annabi Adam sujjada. Illa Iblisa aba. Iblishi sai ya kiya, shi ba zai yi ba. To, mai Ubangiji ya ce da Iblis? Ya ce, "Me yasa kake yin abin da na sa ka yi?" Sai Iblisi ya yi wa Allah gaskiya. Bai yi wa Allah karya ba. Ya faɗi abin da ke zuciyarsa. Idan kana son ka gan tattaunawa tsakanin Shaiɗani da Ubangiji wanda Shaiɗani bai yi karya ba, bai yi munafunci ba, wannan tattaunawa ce. Iblishi, me yasa ba ka yi sujjada ba? Iblishi bai yi wa Allah karya ba. Sai ya nuna da Allah abin da ke zuciyarsa. Ya ce, "Ban yi ba ne kurum sabida ina gan na fi ƙarfinsa." Me yasa Iblisi bai nemi ya yi kame-kame ba a wannan lokacin? Ganin cewa wannan abin zai iya sabbaba a la'ance shi. Me yasa Iblisi bai yi wa Allah karya ba? Bayan cewa so tari idan mutum na son ya kiyaye mugun sakamako, mutum kana ƙarya ne. Kana yi wa mutane karya ne domin ka shafa wa kanka lafiya. Me yasa Iblishi bai yi wa Allah karya ba a lokacin da Allah ya tambaye shi, "Me yasa ba ka yi wa Annabi Adam sujjada ba?" Iblis ya yi faɗi abin da ke zuciyarsa. Na fi ƙarfin shi ne. Sabida ka gan da ni da wuta ka yi ni, shi da ƙasa ka yi shi. Ni ba zan iya yi mai sujjada ba. Ya faɗi gaskiya, bai yi kwana-kwana ba. Na yi tunani me yasa Iblisi bai yi wa Allah ƙarya ba a wannan lokacin bayan mun san cewa Shaiɗani makaryaci ne. Me yasa bai yi wa Allah karya ba? Da na yi nazari ga abin da na fahimci. Dalili ne guda biyu. Dalili na farko, bai iya yi wa Allah karya sabida Allah ya san gaskiyar. Dalili na biyu, bai iya yi wa Allah karya sabida Allah ya san shi. Ta haka idan Allah ya san gaskiyar, what is the point za ka yi karya bayan na san gaskiya? Allah ya tambaye shi ne ba don ya ba shi labari ba, Allah ya san abin da ke zuciyarsa. Shi kuma ya san Allah ya sani. To, ina zancen kame-kame kuma yi wa Allah karya? Bai iya yi wa Allah karya ne da ya yi. Me yasa bai iya yi wa Allah karya? Sabida Allah ya san gaskiya. Kuma Allah ya san Iblisi ɗin, ya san halinsa. Ga abin da na fahimci daga wannan.
Shine duk mutumin da zai yi maka karya, ya yi maka karya ne sabida ba ka san gaskiya ba. Idan mutum ya san ka san halinsa, ka san gaskiya, ka san inda zuciyarka yake, baya iya yi maka karya. Masu karya suna kallon ido ne. Yanda Ibilishi bai iya yayi wa Allah karya ba sabida Allah ya san gaskiya, haka mutum baya iya yi maka karya idan har ka san inda zuciyarka take wurin gaskiya. Idan ba ka san gaskiya ba, alal akalla ka san mutum. Yana daga cikin abubuwa masu ban sha'awa shine irin mutum ya tsaya gabanka yana maka ƙarya bayan kai ka riga ka san gaskiya. Wannan abin na da ban sha'awa. Wani lokacin sai ka dinga kallon mutum, kana gyara hakoranka, ka dinga girgiza kai, ka mai da shi shashasha. Yana nan yana wauta. Da wai shi yana faman shashantar da hankalinka. Babu abin da ke da ban sha'awa yake sa mutum faraha kamar irin ka san gaskiya mutum ya tsaya yana faman yi maka ƙarya. Sai mutum ya zamto wawa a huskarka. Ka gane? Idan mutum ya san ka san gaskiya, baya iya yi maka karya. Ai, ana kallon huska ne ake zance. Idan mutum ya zo ya yi maka gulman masoyinka, sai ya ga huskarka akwai wani yanayi na maraba-maraba ciki, akwai wani yanayi na shakka a ciki, babu wani ƙarfi na yadda a cikin zuciyarka dangane da masoyinka, zai saki jiki ya yi maka duk karyan da ya ga dama. Amma duk mutumin da ya zo zai yi maka gulman masoyinka, sai ya ga inda zuciyarka take, ba ta shirya ta saurari gulmarsa ba, zai san inda dare ya yi masa. Ana kallon huska ne ake zance. Ta haka idan mutum ya yi maka ƙarya, tambayoyi guda uku kurum za ka iya yi. Me yasa ya yi maka ƙaryar? Shin me yake tsoro? Shin wani sirri yake nema ya rufe? Ko shin wata mummunar manufa yake son ya cimma? Sabida mutane suna ƙarya ne don tsoron da suke ji, ko don rufe wani sirri nasu, ko don su sarrafa yanayinka su cimma wata manufa tasu. Waɗannan abubuwa uku shi ya sa mutane suke ƙarya. Shin mutum zai iya yin rayuwarsa kakaf bai taɓa yin ƙarya ba a rayuwarsa? Shin zai iya faruwa a ce mutum baya iya yin ƙarya a rayuwarsa, baya ƙarya ko da rana ɗaya? Shin mutum zai iya yin gaskiya a cikin kowane yanayi? A cikin kowane yanayi shin mutum zai iya yin gaskiya a ciki? Shin ba a samun wata ranar da gaskiyan faɗanta ta yi ban tsoro? Sabida akwai lokacin da wani faɗin gaskiya yana iya yi ban tsoron da idan an faɗa akan iya rasa rayuwa. Wani lokacin idan an faɗi gaskiya ana iya rasa alaka. Wani lokacin idan an faɗi gaskiya ana iya lalata komar sakamakon kuskuren fahimta ko sakamakon irin abubuwan da mutane za su ji a zuciyarsu na zafi sakamakon gaskiyan da aka faɗa musu. To shi kenan lihambal, shin mutum ya yi ƙarya kenan? Ba zancen da nake faɗi kenan ba. Duk yanda aka yi, dan na riga na faɗi muku a farkon wannan bidiyon cewa ka ga karya kamar bomb ce. Idan ta tashi lokacin da ba a sani ba, takan lalata komar. Dole duk yanda ya kamata mutum ya dinga nisanta daga karya iya yanda za ka iya. Idan ba za ka iya ka faɗi gaskiya a wani lokaci ba, ka tabbatar ba ƙarya za ka yi a kan da gangan ba. Idan ka san ƙarya za ka yi a da gangan, shirunka ya fi maka alkhairi da faɗin wannan karyar. Akwai lokacin da mutane ke iya su yi karya har karya ya zamto musu hali, karya ya zamto musu jiki. Ina ji wannan shine abin da manzonmu yake nufi a lokacin da ya ce, ku ji zancen da ya faɗi da yana da ban tsoro. Ya ce, mutum zai iya yi ƙarya, ya yi ƙarya, ya yi ƙarya har a rubuta a cikin littafin Allah cewa wannan maƙaryaci ne. Ai aka riga aka rubuta ka a littafin Ubangiji cewa kai maƙaryaci ne. Gaba ɗaya kai taka ta kare. Ina ji abin da wannan ke nufi shine mutum na iya yin karya har karya ta zamto masa siffa. Har karya ta zamto kamar jinin da ke gudana a jikinta. Ban sani ba ko ka san mutanen da suna iya su yi karya a lokacin da ba sa buƙatar ma su yi ƙarya. Karya ta zamto abu na farkon da zai zo musu a baki gabanin gaskiya ta zo musu a baki. Idan mutum ya saba da ƙarya, Tana iya zamtowa abu na farkon da ke zuwa cikin bakin mutum gabanin gaskiya ta zo. Ta zamto maka jini. Akwai lokacin da mutane ba wanda ya tirsasa su, ba wanda ya takura su, su yi karyar, amma karyar za su yi. Fadin gaskiyan ba zai hana su komar ba. Fadin gaskiyar ba zai cutar da su da komai ba, amma suna ji kamar sai sun yi ƙarya. Karya ta riga ta zamto maka siffa. An tun riga an rubuta ka a littafin Allah cewa kai maƙaryaci ne. Ba ka da huskan kanka, komanka ya zamto ƙarya. Ba za ka iya yin rayuwa da mutane da huskarka ba, sabida kai kanka ma ba ka san huskarka ba. Ka yi wa mutane ƙarya har ka zo kana yi wa kanka ƙarya. Komanka ƙarya ne, zancenka ƙarya ne, tafiyan da kake yi a waje ƙarya ne, yanda kake nuna wa kanka zuwa duniya ƙarya ce, kominka fake ne. Murmushinka ba na gaskiya ba ne, ƙarya ne. Tufafinka ƙarya ne. Arzikinka na ƙarya ne. Godiyan da kake ba mutane ƙarya ne. Ɗan uwanka ya ci gaba ka ce masha Allah na ƙarya. Kominka ƙarya ne. An tun riga an rubuta ka a littafin Allah cewa kai maƙaryaci ne. Wannan na bar mutum ya rasa huskarsa. Mutum na iya rasa ko shi waye, mutum na iya rasa ko ina gaskiyarsa yake da kansa. Wannan shi ya sa lalle ya kamata mutum, idan fadar gaskiya ta yi ƙarfi, idan fadan gaskiya ta yi wahala, to kada mutum ya yi da gangan wurin yin karya. Wannan babban hali ne na mutanen da ke da ƙarfi a zuciya, wanda su kuma Ubangiji ke so. Duk yanda aka yi mutum ya tattaka don ya nemi nisantan ƙarya, domin ya samu ingancin rayuwa da yardar Ubangiji. Ta wannan hanya kurum ne mutum zai san rayuwa. Ta wannan hanya kurum ne mutum zai san masoyansa, kuma mutum ya san wanda ba don shi aka yi su ba. Kada ka yi ƙarya don kawo mutane a jiki, sabida ƙarya za ta kawo mutanen da ba don kai aka yi su ba. Ka nuna musu abin da suke so ne don su yi jiki da kai. Ba za ka samo mutane masu inganci a rayuwarka ba, sabida babu inda karya ta jawo mutane masoya na gaskiya. Karya ire-irenta suke jawowa, sabida karya ba ta jawo soyayyar gaskiya. Karya ba ta jawo alakar gaskiya. Karya ba ta jawo ingantacciyar rayuwa. Kada ka yi ƙarya don samun soyayyan wani ko wata. Kada ka yi ƙarya don samun alakar wani ko wata. A'a, duk karya ba za ta taɓa jawo ingancin alaka ba. Idan kana son ka san mutanen da ke son ka na gaskiya, ka samo masu gaskiya a rayuwarka, ka gina su a kan gaskiya. Duk alakar da aka gina ta a kan ƙarya, kamar iska ce ko hayaki, za ta watse a rasa ina ta bi. Sabida ƙarya ba ta taɓa gina abu mai gimshiki masu ƙarfi ba. Kada ka gina alaka a kan ƙarya, kada ka gina soyayya a kan ƙarya. Wannan babbar illa ce, kuma gaskiya ita ke da sarauta. Allah ya sa mu iya, ya ba mu zuciyar faɗin gaskiya a lokacin da muke neman mu faɗi gaskiya. Ni ne ɗan uwanku ne Hambal nake cewa, Assalamu alaikum.